Jama'a masu kallo da sauraron gidan talabijin na Labarai na TV, sallama nake, sunana Mike Busala. Yau a shirin namu tattaki muka yi zuwa Nigeria, inda na ziyarci jihar Bauchi. A nan jihar Bauchi Allah ya sada ni da wasu matasa wanda suke amfani da ilimin kimiyya da fasaha wajen ƙirƙiro abubuwa daban-daban na sauwaƙa rayuwar 'yan adam. A shirin yau za mu ga abubuwan da wa'annan matasa suka yi da kuma wasu ƙalubale suke fuskanta da kuma abubuwan da suke niyyar su cimma a rayuwa. Don wa'annan matasan sun haɗa ƙungiya inda ya shafi ƙananan hukumomi gabaki ɗaya na jihar Bauchi a nan Najeriya ɗin, da kuma wasu lokatan ma har tsallake, wato wajen jihar Bauchi zuwa wajen jihohi da ba ma a arewa maso kudu ba. Don haka ku biyo ni a sannu a hankali saboda mu zaga mu ga abin da waɗannan matasa suke yi da kuma mu ji daga bakinsu. Idan muna tare, kar a manta a danna subscribe, a like, a kuma sharing wannan hira da za mu yi saboda duniya ta san me ke faruwa. Kuma duk lokacin da muka sake sabon shiri za a samu aƙalla.
So, my name is Usman Abubakar, President, Bauchi Youth Technology Multipurpose Cooperative Society Limited. So, mu wasu ƙungiyoyi ne da muke da zama a Bauchi, asalin 'yan jiha kamar yadda aka gani. So, wadda wannan ƙungiya namu muna amfani ne da shi ne ko da mu ƙera abubuwa kuma ƙirƙiri wani abubuwan da ya zamto reasonable and meaningful and useful to our society, kamar yadda muka zo da wasu daga cikin abubuwa da muka ƙera. So in an koma under invention and innovation under vehicles, so akwai abubuwa da muka modify, muka yi based on our own talent da Allah ya bamu. Akwai mota mai suna HR wadda mun yi ta ne from scraps abubuwa wadda muka building ɗinta. Mun yi amfani da mechanical and electrical efficiency muka building wannan. Sannan an yi amfani wurin ƙera wani abu mai suna keke ne, amma multipurpose ne da generator, I Pass My Neighbor. So wadda tana aiki, ana amfani da ita with long abun nan da kuma efficiency. So akwai abubuwa da dai daban-daban da insha Allahu lokaci ba zai ba mu dama mu abun nan ba saboda ƙarancin mana lokaci. This is one of our innovations kamar yadda ake gani, wanda daga cikin ƙirƙire-ƙirƙire da aka yi kamar yadda ake gani from local materials as you are seeing. So I will like the innovator to demonstrate even in Hausa, like continue.
Kamar dai da ake gani, wannan mota ne wanda muka ƙero ta daga abubuwa daban-daban wanda ke da komai local ne, kuma Allah cikin ikonsa muka haɗa, kuma mun hau mun jarraba, mun yi tafiya kamar na kilomita kuma kamar 150 ma da ita. Injin mashin aka sa, tana da bas, akwai kuma lever, ko da idan an zo wajen da zai iya riƙe ta, akwai lever da zai yi amfani. Kamar dai da kuke gani ne, yawa ga tulu nata nan kuma shine wajen da iska yake shiga wajen Air ventilation, ga protector.
Air ventilation. Zai ɗauki mutum
Yadda kuke ganin cikin zai ɗauki mutum biyu da fasinja na gefe, sannan kuma a baya akwai wajen da za a iya kaya da shi. Yawwa.
Ga injin. Injin mashin ne aka ɗaura, aka yi using high mechanical.
Injin ne na mashin.
Na mashin.
Sai aka masa air cooler, a madadin shi baya da radiator, sai na masa air cooler wanda idan ana tafiya da dinga hura inji din.
Eh, yana sanyi.
Yana samu inda ya aiki na ini da shi yana tafiya ba wani damuwa.
To mashin.
Sannan batir ɗin Eh, batir ɗin ne na mashin.
Mashin. So yanzu they will like you to test it in order to see how it
Kunna.
Ya ba ya ɗan yi caji kuma, okay.
Ka shiga, ka shiga ranka da je ta gaba kaɗan abun nan.
Yawwa, so, sorry.
Ɗan shiga, ɗan tura kaɗan zai tashi. Ɗan yi pause kaɗan.
That's very good. That's very good. Wow.
Ali, ka zamto side by gane. Ka ɗan yi reverse saboda a ga yadda take reverse. Yawwa. Yanzu ka shiga ciki. Zai shiga da reverse.
Okay. Ah, that's interesting.
Sai ka ɗan da muna son ka bari fitowa. Saura mashin sai HR ne da aka yi ta kamar yadda ake gani da abun injin markaɗe. Saboda mu muna innovation ne based on our available materials da muke da su, bai za mu modify ɗinsu from one to another. So far kamar yadda ake gani, wannan injin markaɗe ne, amma an amfani da wasu materials aka mai da shi mashin. Da wannan mashin dai kamar ake gani siffa ne na masu kamar zuwa tsere ko shiga sahara haka. So kuma tana da high efficiency, tana da capacity wanda za ta yi mutum biyu. Kamar yadda za a gani, ka buga musu domin su ga yadda yake aiki.
Duk shi ne?
Duk shi ne. Ka san teamwork ne abun wani sa'in dole. An yi amfani da belt ne a madadin sprocket da kuma chain, wanda ake gani. Bari ya gwada ma yadda.
Yeah.
Yana da gudu.
Tana. A'a, akwai ƙoƙari.
Tana da gudu. Kuma ga wannan ba tana da low consumption na mai than abun da asalin.
Okay, yes, please.
Kamar yadda ake gani, wannan shine ake cewa multipurpose bike, wanda yana amfani ne da generator, normal generator Tiger, I pass my neighbor ko. So wanda an yi amfani da shi ne in such a way that yadda za a yi amfani wurin tafiya mai nisa amma with low consumption na mai, wadda kuma in kana buƙatar exercise ko gurin da ba mai, za ka iya tukawa da kafanka, kamar yadda akan ta ya zo tun daga nisan guri. Kamar yadda za mu gwada muku, ga shi nan, ga kuma sunanka da kuma.
My name is Abubakar Wada. This is the motorbike that I have constructed it to become like you have seen, you are seeing it like this.
I come to think to create it when I buy it just to go farm. So if I go farm, on my way coming back, I'm getting difficulty because so tired. So I think, how can I reduce the difficulty for myself? So that is why I decided to use Tega generator, small Tega generator, which popularly people call it I Pass My Neighbor. So I construct it as you can see. If I have fuel, so I can go far. I mean, I can go to the distance place. If I don't have fuel, and then I can ride it as a normal motorcycle. So
Can you test it today?
Yeah. And not only that, when I finish creating it, I still have something that I want to attach with it so that to ease my farm activity. So I designed a small rice threshing machine. So I can attach it to become a motor that will turn the rice thresher. So apart from that, I can use it as a cutting machine. If I remove this and I will then tie it over cutting stump, and then I can cut piling some things like metal and so on. So it has a different purpose.
Multi-purpose.
Yeah, multi-purpose, I mean, yes.
Go ahead.
So first I can ride it without
No, start it in order to see.
Okay.
Sorry.
You want to start the engine.
This is the tank of, yeah, for fuel.
Ka tsaya ka zo da kafa. Yayi, in ka je ka kashe ka zo da shi da tuƙi. Yana da gudu shi ma. Bari ya zo. Abu ne da yake amfani ma gona kamar yadda ake gani, za ka ɗan ɗago shi haka ko na amfanin gona ne.
Yanka ko me?
Eh, yana yin fatanya, abinda fatanya zai, misali cire ciyawa ko kuma wani yin kunya haka sauransu, kamar yadda dai nan.
Yanka ko Kamar kaftu kenan?
Yawwa.
Kaftu, noma, abubuwa dai haka.
So wannan shine kamar bakin shi
Gashi nan, wannan moto ne.
Wannan kan ne nan. Akwai gurin da za a sa kaman abu kaman rumfa da za ka dinga yi kana turawa yana making wannan ridges. So ga yadda abun yake, ga kuma yadda za a zuba me ake kira mix.
Wannan fa injiniya, wannan moto ne da na yi shi wanda in ta tafi kawai duk ta gama aikin gona, za ta yi cultivation, if you need harrowing or planting, to spray once for all day kawai.
Har da spray?
Eh, har da spray. Amma wannan kuma it is just for the farm working ne. Wannan shi fatanya ne kawai, da abin da zai yi.
Fatanya ne zai yi.
Saboda zafin baya ne kawai haka aka mai da shi kawai.
To kunna mana shi.
Ana tura shi. Yanzu na ai ka san it is new invention. I think
Bai ƙarasa ba.
Ba damuwa.
So ga next abun nan.
Wannan security door ne, saboda abin da ya sa na yi project akan wannan.
You can able to do it in English.
Aha. Yanzu kaga wannan wayan na kiran namba na ne saboda ya riga da sun san ɗin jikinku, saboda case matsalan da ake samu, Za ka tafi ka bar gida ko kana ina ne, as far as akwai network, kaga gashi na kira na. Zan yi rejecting. So in mutum ya za sai a bakin ƙofar ɗakin ka, Zai kira ka waya.
Security alert.
That's to show you that someone is at your door. You're not expecting anybody at that your door. So in an kira ka, Dai sensing.
Ok, shi wannan sai kira ka.
Kana zuwa zai kira ka ko kana Abuja ko Lagos
Kaga ya number na zai kira ni yanzu.
Ya alert ɗinka.
misali, Eh, wani ya shigo gidanka, zai zuwa matsayin call kafin ko wani ya shigo. So dole kuma akwai security, so wanda za ka sa su su duba, sai su zo su checking, dole akwai wanda ya shigo.
Akwai wani abu.
Eh, wannan kuma kenan, ga ɗayan nan.
Sensor ne wannan ke.
Eh, wannan ne sensor da zaka sa bakin ƙofa. In kaga yanzu zai sake kira ni.
Saboda kayi
Saboda moment abun ya shigo, Ya ji ga mutum ne ya Akan attaching ɗin shi kamar gurin
Saboda wannan da na sa zai kira ni a waya. Ya sake kira.
Number
ƙofa ko wani sensitive area abu ne.
Eh, da number.
Ultrasonic sensor.
So wannan kenan.
To wannan kenan, sai wancan. Ah, shi kuma a home automation ne ke kiransa, saboda yana easy ɗin rayuwa, ba sai ka sha wahala ba. In yanzu In the sense that wutan ɗakin ka ko fankan ɗakin ka, a waya da aka kunna shi.
Kamar ya? Daga waya.
Eh.
Nakan tura dialing call ne su shi wannan security a ga kawo. So wannan na bulb kenan da aka
Wannan na bulb kenan kawai. Shikenan.
So wannan kenan. So shi wannan, this is solar smart power inverter. With this, you can power your television, computer. In fact, you can able to power your house by using this little gadget. So this is solar charge controller, as you are seeing, and it is controlling the solar panels that are using in the sun in order to convert from the sun energy into electric energy. So if the device receives the solar power from this, and it will filter it through this controller, and from the controller it will pass it through batteries, and the batteries, it can convert it. There is one thing that we call inverter, so that it can invert and convert from 12 volt or 24 to DC to 220 volt AC. So as you are seeing, and this is the device, and it is working like this. This switch is for the power. I on the inverter, you may able to test it by using at any electricity device you can see. So, and this is the light that you can able to use it in your parlor. And due to there is one sensor that I designed. If you see any light in the day, you will notice. This is the device. We used to call it LDR.
LGR.
LDR, light dependent resistor. We use it in order to be using under automatic system. The light, it will not be using in the day, but automatically it will be able to do it in the night. So this is the from DC 12 volt in order to operate it to 220.
Normal power that used to power our devices.
Of course. And this is lantern that we make it from our local materials in our environment. You can able to bury it and can able to charge it with your phone charger. As you can see. This is the switch, and you can able to regulate it by using this.
Decreasing.
And you can able to charge it by using this.
Haka ne.
You see? You can able to regulate the power by using this regulator. You see? And you can able to withstand about 5 hours without any dim.
Eh, a duk ɗan bayani kawai a hankali a hankali.
Wannan helicopter na idan ya tashi, in ya je wuri hanga mata shi da ke vertical ne, zai duba zai scan ɗin enemy da wanda ba enemy ba. Sannan haka to zai mata alerting, ya mata alerting sai ita kuma wannan fighter jet ɗin tana da gudun da wanda tana da two times of speed, tana da gudun da ta da gudun tana zuwa Mach 4. In 3 seconds ta isa wuri, ta yi operating inda za ta yi, ta gama wasu abubuwa ta dawo. Wannan ita ne, kuma ita ne. Shi kuma wannan helicopter da suke communication da wannan SN2, wannan drawing na shi ne. To da ke sha'ani na abubuwan da ya shafi wato shi yasa nake abubuwan ana
Wannan muka shirya ainihin exhibition, za mu gyaggyara.
A za shi In a carbon card.
Ku zo ku yi mana. Eh.
Za ka gyara.
Za ku gyara shi komai da komai. Za mu organizing event sosai.
Kuma tana da Insulet wanda tana iya sauka ruwan case of ko emergency, wani problem ya faru, tana iya sauka ruwan insulet ɗin ba zai bar ta su nutse ba.
Good.
That's great. Well done.
Well done.
Akan wahalan da mutane suke sha, masu rashin lafiya da guragu. So wannan na son yi shi dai a matsayin wheelchair.
Wheelchair.
Kujeran Eh, wanda za ka yi kana controlling by wayanka, da wayanka.
Electronic.
Za ka zauna ne dai kawai.
Za ka zauna ne kawai.
Prototype ne.
Sai ka buɗe. Already an riga na programming app, na connecting.
Haska musu ya ɗauki app.
Yanzu.
This is the app.
Wannan na connecting kenan. Za ka
Okay.
Connect forward.
Ga backward, za ka yi left.
Left.
Za ka yi right.
Eh, to.
Forward.
Bari ya ɗan buɗa sai ya ga yadda yake tafiya.
Dan buɗa shi, okay.
Amma saboda rashin kuɗi ne, financial resources, shi yasa na yi shi a matsayin wannan. So inda gwamnati za ta taimaka mana.
Akwai wannan daman za mu zo.
Za mu so mu gyara abin da ya fi.
Za mu zo mu organize event sosai wanda mutane za su zo su gani.
Sai next. Wannan kamar structure ne.
Wannan tractor ne wanda take amfani da solar, wanda in ka yi za ka je gona ka yi aiki da ita through kana gida. Wannan dai kawai an sa wannan seat ne kawai as kamar dai ana iya zama, amma inda ake control ɗinta, in da yi ta na gaske, in da yi ta, za a yi ta ne kawai wanda kana gida za ka yi noma ba tare da ma ka je gona ba. Eh, kana gida.
Kamar da drone take so.
Ya za a yi?
Kamar da drone take so za ka yi amfani da ita. Tana da akwai abun huɗanta, to ya ɗan karye ne. Akwai abun huɗa kuma akwai abun feshi a jikinta wanda za ta yi feshi kuma ta yi.
Kana zaune kana gida.
Kana zaune kana gida kana control ɗinta ba tare da akwai kyamara da komai a jikinta ba tare da ka je gona ba.
Akwai kamara da aka
Sai kuma wannan kuma sai kuma Trailer ban ɗan amfani.
Trailer. Bari ɗan testing muku yadda yake. Solar trailer kenan kamar yadda ake magana.
Electric trailer. Ya za mu noma.
Da kyau. Haska ka yau saboda mutane su ga yadda abin yake. A haska saboda su ga control ɗin.
Da kyau.
Idan da ita wanda ce.
Ka zo zai haska ma ne kamaran ya ga yadda tayan yake kwana.
Okay, so
Asalin ka taɓa steering yadda yake ɗan tsaya. Ka taɓa abun nan ɗin ya kwana.
Okay, mechanism.
Amfani da mechanism ne DVD kawai na samu.
Yara ne gida in sun ga abu zai musu amfani.
Yawa, power steering ne wannan kawai. Ya fi komai sauƙi ba tare da ka sha wahala sa wani abu, kawai in ka amfani da wannan. A jikinsa akwai biro da kusoshi. To wannan ga injin remote ɗin nan. Wannan shine yana wannan ɗin 27 meters ne. Wannan shine batir ɗinsa, yana amfani da 8 voltage ne. Ga wannan shi kuma, wannan shine power supply na da hasken jikinta, wutanta da CPU da komai. Akwai ainihin batira huɗu kuma a ƙasanta wanda shine yake sa take tafiya. A cikinta ne.
An assuming ta ɗebo taki ne NPK gashi nan.
Yawa. Yanzu ta ɗebo taki za ta kai Lagos ne.
Za ta kai Lagos, daga Bauchi zuwa Lagos.
Lagos.
To ka ɗan yi abun nan sosai.
Oh, sorry.
Ɗan yi reverse sai ka yi parking ɗinka.
Sorry.
Alhamdulillah, wasu product ne da daga cikin membobin mu, kamar da na gaya muku, muna da department 12, kowanne akwai ɓangarorinsu, amma akwai wanda mukan haɗu mu yi ayyuka wanda a samu ci gaba kamar yadda ake gani. Wannan dai kamar yadda ake, takalma ne wanda an ka ce a nan aka yi, mutum da ya sha mamaki. Ka gani sofa gashi nan, gashi nan.
Muna cikin reinsurance house, muna da factory da muke production, kuma at the same time muna training yara akan wannan, don mun yi dabara, mun ga cewa da mu zauna mu bari a cika mana ƙasa da kayayyakin waje, muka ga gwanda mu koya wa yara kuma mu ma mu yi mu sayar. To insha Allah dai mun yayar da ɗaliban ITF yanzu haka. Yanzu ma kuma akwai ɗaliban da muke koya wa shoemaking ɗin. Sannan kuma apart from shoemaking, daman ina fabrication in ka je guri na, amma ni dai na fi ƙarfi gurin recycling, sake samar da wani abu. Muna da takalma na taya, belt ɗin taya, muna mai da frame ɗin generator, couch na office, muna yin hand trucks da frame ɗin generator. That's what abin da muka fi mu da strictly, kuma muna koma koya ma yaran da suke zuwa training. Shine ma babban abin da ya sa muke jin daɗi, at least dai ko ba komi muna karuwa da abin da muke yi. Alhamdulillah. Sunan kamfanin mu Jimri da Neri, za ku gani kansa a rubuce.
Sunana Muktar Muhammad, wanda aka fi sani da Cinnaka.
To, Malam Cinnaka ko Malam Muhammad, a menene kuke da shi? Ina sunan wannan ƙungiyar naku?
Sunan ƙungiyar mu Bauchi State Youth Multipurpose Cooperative Limited Society.
To, menene wannan ƙungiyar take tafi da shi?
Ƙungiyar mu ta kasance ƙungiya ne wanda take harhaɗo kan matasa na jihar Bauchi, mata da matasa masu ilimin kimiyya da fasaha, wa'inda suke da talent na ƙere-ƙeren abubuwa daban-daban. Sannan mukan nemo su wa'inda muke da abun da za mu iya ƙara musu akan abun da suke da shi don cimma burinsu, mukan ƙara musu. Wa'inda kuma ma daga gurinsu ne za mu ƙara samun ilimi, mukan zauna mu tattauna don samun wannan ilimi. Gaskiya wannan ƙungiya tana da matuƙar faɗi a jihar Bauchi, don kusan akwai wa'inda ma ba 'yan jihar Bauchi ba ne suna ƙoƙarin su sa kansu a cikin ƙungiya. Don ƙungiyar 20 local government na jihar Bauchi muna da sassa daban-daban wa'inda muke da members a gurin.
To, wato wannan ƙungiyar cibiyarta a jihar Bauchi kenan ko?
Eh, cibiyar ta yana nan a nan jihar Bauchi.
Amma ta girma har gaba da Bauchi.
Ta girma har gaba da Bauchi. Muna da members da suke, kamar yadda na gaya ma, suke so su sa kansu a kamar irin Kaduna, Benue, irin su Lagos, muna da su a Ibadan. Dan muna da akwai group da muke da shi na platform, wato WhatsApp group kenan, wanda muke tattauna duk wani abun da ya dace a ciki. Kamar yanzu in ina so in ƙirƙiri wani abu, nakan sa a wannan group ɗin, so that idan akwai mai idea da zai ban ta hanyar da zan samu sauƙi wajen ƙirƙira, sai ya ban. Gaskiya ban isa in faɗa ma iya yawan abin da muka ƙirƙira ba. Mun ƙirƙira abubuwa da dama, mun samar da nasarori da dama ma ita kanta jihar Bauchi, ko in ce da ƙasa baki ɗaya. Saboda abubuwan da muka ƙirƙira, akwai abubuwan da wanda na gansu a wasu jihohi yanzu haka yara suna yin su. So kaga wannan daga gurin mu ya fita har ya je wa'innan jihohin. A daga cikin nasarorin da muka samar ma ita kanta jihar kuma, akwai program da muka yi attending, kusan da yawan program wanda mun samu nasarori, kamar akwai exhibition da muka attending a Abuja, wanda na ƙasa ne ake yin shi through NTA Abuja ake yin shi. Mun attending wannan program in 2015, wanda Allah ya sa mun yi na uku a matakin ƙasa baki ɗaya. Akwai exhibition still da ake yi, aka yi na NITDA 2017, wanda an yi shi a Gombe, mun yi na biyu. Akwai kuma zagawa wanda Ministry of Science and Technology na Najeriya gaba ɗaya ta yi yankin shiyan arewa maso gabas don ta ga mutanen da suke da talent a jihohi daban-daban, don a duba a ga wani jiha ne tafi yawan numbers na wa'innan talent ɗin, wanda kuma Bauchi mun samu kanmu a cikin third a wannan zagaye da suka yi, insha Allah.
To, menene burin ku zuwa yanzu?
Eh, burinmu, ka san burin maje haji sallah, in ji Hausawa.
Eh, gaskiya ne.
Burinmu shine ƙasashen da ake ganin sun mana nisa mu kamo su mu wuce su. Kuma a gaskiya ba za mu samu hanyar wannan kamo su mu wuce sun ba sai mun samu ƙarfi na tafiya. Meye ƙarfi na tafiyan nan? Kamar mota ne, ka sa mata mai, Ka yi full tank, kaga kana da garantin tafiyan da zaka yi shi kilomita 5 ne, ka sa man da zaka yi tafiyan kilomita 200 da wani abu, kaga kana da garantin cewa zaka kamo na gabanka ka wuce shi ba tare da kana taraddadin komai ba. So ƙarfin nan ba zai samu ba sai da tallafin gwamnati da masu hannu da shuni, dan ba iya gwamnati bane kawai take iya isar da abin da al'ummanta suke bukata. Ana da buƙatar masu hannu da shuni su ma su sa hannunsu, wato kamar hannun jari, wanda za su taimaka mana wajen fitar da ainihin abin da yake zuciyarmu. Da yawa abubuwan da ka gani a nan, da ka ga akwai mota, akwai mashin wanda keke ne an mayar da shi mashin, akwai excavator, akwai abubuwa da saura da yawa za ka gan su. So wayannan abubuwan da gani a nan somin taɓi ne, domin idan muka ce za mu haɗa kan duka members ɗinmu na iya Bauchi Local Bauchi State entirely, kowane local government a zo, gaskiya filin ku ba zai ɗauki abubuwan da za mu zo da shi ba. Muna da jirgi yanzu haka, akwai daga cikin members ɗinmu wanda suke yin mota Lamborghini kusan mutum biyu. Akwai wanda yanzu haka suke yin drone camera wanda za ta bambanta da irin drone camera da ake amfani da shi a sauran sassa na duniya. Ita na daban ne, za ta yi tafiya mai nisa, sannan za ta na yi tana saving ɗin abu da kanta da sauransu. Ko da baka ganin meye ne take yi, za ta na alerting ɗinka inda wani matsala, za ta yi alerting ɗinka da sauransu. So abubuwa da yawa ana yin su. Kaga yanzu lokaci ne na iska, ko ana iya kiran shi kamar a ce kwararowar hamada ko zaizayen ƙasa. To akwai abubuwa da muka ƙirƙira wanda ake amfani da su wajen dafa abinci, ba sai an yi amfani da gawayi ba, ana amfani da cucuwan masara da ƙwallon goruba. Sannan akwai charcoal da muke yi using ɓawon rake, ɓawon masara da ake yarwa, muke yin wannan charcoal ɗin da shi. So gaskiya muna kiran gwamnati da cewa ta sa hannunta akan wannan abu da muke yi, don gudun kar ɓata gari su shigo cikin mu su ɓata mu. Don a duniya yanda muke gani shine masu irin wayannan talent namu, gwamnati takan yi maza in ta ga mutum mai talent haka sai ta ɗauko shi ta ja shi a jiki. In na karatu ne, a yi sponsor sa yi karatu. In kuma yana da talent da zai samu gurbin aiki ne, a ba shi gurbin da zai yi aiki. So saɓanin yanda ake yi a wannan ƙasa. Don ina mai tabbatar maka, duk randa Allah zai sa ka wayi gari ka ganka a filin da muke competition na ƙasa a Abuja, da za ka ga irin abubuwan da ake zuwa da shi a gurin, gaskiya za ka ce Najeriya muna da talent ɗin da muka fi China. Ba wai China sun fi mu komai bane, China sun fi mu nuna effort ne akan mutum idan yana da talent, wanda saɓanin abin da muka samu a nan. Mun san gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi, mutum ne mai kishin jiha wanda duk wani abu da ya gani na ci gaban jiha ne yana ƙoƙarin ya ga ya sa hannunsa a kai don gurin an yi. To muna mai miƙa ƙoƙon baranmu akan wannan da dan Allah dan Annabi ya taimaka mana, ya dafa mana, ya sa hannu a kanmu kamar yadda Allah ya sa hannu a kan shi ya zama gwamnan jihar Bauchi kuma yake neman tazarce. Muna masa fatan Allah ya bashi sa'a akan nasarorinsa da yake bukata na alkhairi. To mu ma ya dafa mana don mu cimma nasarorinmu. Matasan nan da yake gani, wataran wani a kujeran da yake, wataran ba a san inda Allah zai kai wani ba. Dan Allah dan Annabi, gwamnati, ina mai roƙonki da ki dafa mana, ki taimaka mana, kar wasu ɓata gari su shigo cikinmu ya kasance sun yi amfani da talent ɗinmu ta wani hanya gurɓatacce. Muna roƙon gwamnati da ta dafa mana, kar ta bari wannan effort ɗinmu ya zama na banza.
Wa'anda suke neman su sami contact na wayan jama'a, za ku sami description a description box. Za number su ko WhatsApp line nasu, za ku yi reaching ɗinsu idan kuna da wani taimako da za ku iya yi, ko kuma kuna so ku yi hira da su don ci gaban wannan kungiya da kuma matasan a ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. So.